Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, don Allah ku gyara zama tsab domin kasancewa zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan, domin za mu kawo muku rahoton yadda 'yan bindiga suka yi wa wasu manoma mummunan hukunci, wanda sai dai mu ce Allah Ubangiji ya shiga tsakani. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu manoma sun kuma sace kayan abinci. 'Yan bindigan sun kai hari ne a wasu ƙauyuka guda biyar na ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan bindigan sun yi awon gaba da wasu manoma ne guda huɗu tare da sace kayan abinci a harin da suka kai. Majiyoyi sun ce 'yan bindigan sun kai hari ne jim kaɗan bayan sojojin da ke aikin sintiri sun fice daga yankunan. Waɗannan 'yan bindiga sun yi awon gaba da waɗannan manoma ne guda huɗu a jihar ta Kaduna. 'Yan bindigan sun kuma sace kayan abinci a harin da suka kai a ƙauyen Arikon da ke ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar ta Kaduna. Jaridar Daily Trust ta ce wani shugaban al'umma a yankin ya tabbatar mata da cewa lamarin ya auku ne a ranar Talata da misalin ƙarfe 5:12 na yammacin ranar. Ya ce 'yan bindigan sun yi awon gaba da biyu daga cikin manoma ne a ƙauyen Imfi da ke maƙwabtaka da su kafin su wuce zuwa yankin Arikon, inda suka sace wani mutum da wata mata da suke dawowa daga gona. Ya bayyana cewa 'yan bindigan sun shiga wani rumbun ajiye kayan amfanin gona, inda suka ɗauki buhun shinkafar gida da kuma doya mai tarin yawa. Kamar yadda yake cewa 'yan bindigan waɗanda suka zo a kan babura sun fasa wani rumbu a ƙauyen Imfi da ke da nisan kilomita 1 daga yankin Arikon, inda suka sace buhun shinkafa da kuma doya. Wani shugaban al'umma ya ce shugaban al'ummar ya ce lamarin ya auku ne jim kaɗan bayan da sojoji da ke sintiri suka bar ƙauyukan guda biyu. Ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba, wato ASP Hassan Mansur ba, kan lamarin. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Muna godiya.